Da haka wannan littafi bi aidi safara yana hannun jakadun Ubangiji. Imam al-Qurtubi ya ce ai al-mala'ikatu su ne mala'iku allazina ja'alahumullahu sufara'a, waɗanda Allah ya sanya su su zamo jakadu bainahu wa baina rusulihi, tsakaninsa da tsakanin manzanninsa. Fahum bararatun, kuma tare da haka su ɗin nagartattu ne. Lafazin barara duk da mun wuce kiramin ko safara kirami, to kalmar kiram ana nufin masu girma, jam'i ne na karim. Akan ce kiram jam'u karim, an gane ko? Kamar sigar jam'u sagir, kibar jam'u kabir, to haka kiram jam'u karim. Domin duk mala'iku wannan sifar tasu ce, kowannensu mai girma ne, kowannensu mai daraja ne. Bal ibadun mukramuna, bayi ne wanda Allah ya karrama su, ya girmama su. To cikin halittar Allah biyu ne kadai Allah ya kira su da akramakallahu, daga mala'iku sai mutane. Mu mutane an ce wa laqad karramna bani adama, dan adam kowaye Allah ya karrama shi, ya girmama shi. To a nan fa ba ana nufin ɗaiɗaikun mu ba, a dunkule. Domin akwai wanda in ka ware shi dan iska ne, mutumin banza ne, ba karimi ba ne ba, la'imi ne. Wannan ana magana a dunkule. Amma su kuwa mala'iku a wawware kowannen su karimi ne. Me yasa na ce haka? Saboda a cikin mu akwai kafirai, a cikin mala'iku akwai kafirai? Babu. A cikin mu akwai mulhidai wanda suka ce ba Allah ma kwata-kwata. Wannan zai zama karimi? To amma in kai wa ɗan adam kuɗin gora ka dunkule shi, to karimi ne. Domin a cikinsa akwai mala'iku, akwai annabawa, akwai manzanni, akwai shahidai, akwai salihan bayi, akwai waliyai. To wannan su ne kariman da aka kai ma in ka shiga inuwar sai a ce hadda kai a ciki. Ina fata an gane. To sannan malamai suka ce yana daga cikin karamcin Allah ya sanya manzanni a cikinmu. A cikin ‘yan adam akwai manzanni, a cikin mala'iku ma akwai manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. To shi yasa Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi akwai maganar aljanu, amma ba za ka taɓa jin inda Allah ya sifanta aljanu da karimai ba. Saboda wasu malaman suka ce ai karamcin shine a samu manzanni a cikin ku, tunda su babu manzo a cikin su, da haka babu karimi a cikin su. Ai kololuwar karamcin da Allah zai wa bawa shine ya zaɓi manzo a cikinsa ko ya mai da shi manzo. To a cikin mutane akwai manzanni, a cikin mala'iku akwai manzanni, amma a cikin aljanu babu manzanni. Su kan aljanu suna karɓar saƙonsu ne daga manzannin mutane. Shi yasa za ka ga aljanu sukan je su ji karatun annabi, ya yi wa sahabbai wa'azi, su ji wa'azin kuma su amfana da shi. Amma fa shi kansa annabin baya sani, sai Allah ya gaya masa. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, kace an mun wahayi wasu jama'ar aljanu sun ji wa'azina. Ba wai shi ya gano ba. Amma a shehunnai Allah ya bar girma, hammuri dai aljanu ne da su. Akwai shehunan da aka ce sun ba wa aljanu ma ɗariƙa sun kai dubu kaza, duk sun mai da su ‘yan ɗariƙa. To yadda za ka gane abin wasa da hankali ne, abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Ya za a yi annabi? Ba shakka aljanu sun ji karatun annabi. Suratul jinni ta tabbatar da haka, suratul ahqaf ta tabbatar da haka. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Har Allah ya gaya masa ba ga tattaunawa ma da suka yi, amma shi duk bai sani ba. Allah yake gaya wa annabi sun ma so su turmushe ka baka sani ba. Kadu yakununa alaihi libada, kirje rage su turmushe ka saboda yadda suke shauƙin jin wani ya hau wani, wani ya hau wani, suna turere ne, amma annabi bai sani ba, sai Allah ya gaya masa. Amma shi shehu ya sani, har ma ya tattauna da su, har ma ya ba su ɗariƙa, har kaza har kaza har kaza. To yanzu saƙon a nan waye babba? Shi ne saƙon kawai, ko ba haka ba? Saƙon ana so a nuna maka cewa shehu ya fi annabi. Shi shehu har yana sanin abin da annabi bai sani ba. Amma fa wannan ɗin ma duk a cikin wai ƙauna annabi ne, ko ba haka ba? To wannan ya nuna maka lalle abin da yana buƙatar a dawo a yi masa bita, mutane su dawo cikin hayyacinsu. Tuni kalkuletar su ta samu matsala, ba ta lissafi daidai, amma ba sa ganewa. Kuma kamar yadda mun sha faɗa, yana da sauƙi ka zama dolo, ba abu ne mai wahala ba. Yana da sauƙi ka rinka kasa gane lissafi.
In dai ka rabu da Qur'ani, ai inda kake wayewa, in dai a addini ne, to ya zama ka waye a Qur'ani. In ka waye a Qur'ani ba a yi ma laya. Shi yasa ta za ku sha mamaki, duk wata hayaniya garda ba su fiye shigarta ba. Gardin da yake da hasken fassara, ba wai gardin da kawai bakin ya sani ba, gardin da yake da hasken fassara yana ɗan ganewa, kamar mu ɗin nan, kaga garada ne masu hasken fassara, to zai wahala ka sama aljihu ka rufe mu, zai wahala ka dai je wani waje dai kai wannan wayan naka, amma ba dai a nan ba. To da haka wannan yake nuna musulmi ba zai taɓa wayewa ba sai alaƙarsa ta yi kyau da Ƙur'ani. Yasa Allah ke ta gaya mana shi, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Wannan shine ɗaukakarka. Shi wannan annabi da kansa Allah yake ga masa wannan littafin da kake gani shine ɗaukakarka, shine ɗaukakan mutanenka, kuma da sannu zan muku tambaya a kansa. Allah ke na saukar muku da littafi, a cikinsa ɗaukakar ku take, wayewarku, zaman ku ƴan binni, duk a cikin wannan yake. Ba ku da hankali ne kuke neman ɗaukaka a wani waje? Duk abin da zaka iya a duniya in baka iya Qur'ani ba, ka zama sori wallahi. Haka lallai duk abin da zaka kware to kai ƙoƙari kuma ka kullu da Qur'ani. Mun sha faɗar wannan saboda albarkar Qur'ani. Duk abin da kake da shi, in kana da shi da kyau, kana da alaka da shi da kyau, to sai kaga kayi zarra. Ku kalli lauyoyi, a cikin lauyoyi akwai mahaddata, ɗaya suke da wanda bai haddace ba? Ku kalli likitoci, a cikin likitoci akwai mahaddata, mahaddacin likita ɗaya yake da wanda bai haddace ba? Ku kalli 'yan kasuwa, 'yan kasuwa akwai mahaddata, mahaddacin ɗan kasuwa ɗaya yake da wanda ba mahaddaci ba? To haka a cikin komai. Allah ya ji kan Malam Ja'far. Wata rana ne masa tambaya, irin tambayar tsokana, nace ala gafata malam, wai me yasa komai ka shiga sai kayi daban? Wallahi abin da ya ce mun, ya ce hasken wannan Qur'ani. Ban manta ba, wata rana ya je Sudan muna karatu, zai taho, ina haɗa masa kaya, sai na ga ya ɗauko wani alƙur'ani ɗan ƙarami bugun Misra, ba na mantawa bangonsa fari ne, amma ƙur'anin bangonsa ya fata-fata saboda yawan karatu. Abin ya ban mamaki, irin yadda malam yake da hadda ta ban mamaki. Ashe in ka ji wani ba banza ba, banza ba ta wani. Shi ne nake masa tambaya, sai ce ai wannan ƙur'anin da kake gani shine duk sirrin a cikinsa yake. Da haka lalle kar mu sakaci a bar mu a baya a karatun Qur'ani ko ƴaƴanmu ko makamancin haka. Duk wanda yake so ya fice a duniya to ya riƙe Qur'ani. Shine sirrin ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaf da ita yawa dukkan annabawa zarra, domin Qur'ani shine mafi girman mu'jizar da Allah ya ba annabi. Ba wani abu da manzo Allah ya zo da shi mai girman daraja wanda ya ɗara Alƙur'ani. Amma a ce da kai akwai wata jumla da zaka karanta wai an ninka ka sau 60,000. Ka gaya wa gardi wannan ba yadda ke ka da allo ba ta ƙala rawi ce ka gaya wa Alaramma wannan ba yadda ke ka da allo ba. In ban da rainin wayo da rainin hankali, wani ya zo da wani shirbicinsa wai ya ce in ka karanta wai daidai yake da ka karanta Qur'ani sau 6,000, kuma har ka yadda Qur'anin nan magana Allah ce fa. Shine mafi girman saƙon da aka turo manzo Allah da shi fa. Duk gwagwarmayar da aka yi shekara 23, aka cire wa annabi haƙori, aka fasa masa kai, duk fa dan ya isar da saƙon Qur'ani ne. Amma kawai wani ya shafi rasa yayi bacci, wai an bashi wani abu a takarda ta haske, wai ya zo ya ce ya fi Qur'ani, kuma wai kai ka yadda. Akwai wani babban malamin mu, Allah ji kansa da rahama, ya rasu, Malam Idi mai kajin, dan ɗariƙa ne a da a suna, amma aikinsa na sunna ne. Idan aka zo ana karatun ishiriniya a gabansa, in aka karanta baitin Alfazazi, wa ja'a bi ayatin mahad kulla qalatin, Alfazazi ya ce annabi ya zo da ayar da ta shafa dukkanin magana. Wace ce ayar? Qur'ani. Wallahi yakan ce wai shi Muhammadu Bakari mai Salatul Fati bai san wannan baitin ba na Alfazazi, bai san wannan baitin ba na Alfazazi. Wai a cikin al'ummar musulmi har a samu wanda wai zai zo yana kara wannan maganar, magana ta ridda. Wai ga wata kalma da wani ya zo da ita, wai in ka karanta ta fi abin da annabi ya zo da shi sau 6,000. Ba fa sau ɗaya ba ma fa, sau 6,000. To wannan duk ba komai ba ne, yana daga cikin dabarar da aka yi mutane don a nisanta su da Qur'ani, saboda ɗan adam kowa yana son sauƙi.
Duk yadda aka zo aka ce maka ga wani abu in ka karanta shi yayi Qur'ani sau 6,000, to ka karanta Qur'ani? Sai ka je kai ta karanta shi. Kuma yau sai ka samu wanda zai karanta wannan abin da safe sau kaza, da yamma sau kaza, kuma bai karanta Qur'ani ba. Da haka da wayo aka tura mutane daga Qur'ani dan kasu fahimci saƙon annabi. Shi yasa suka fahimci annabi a baibai, suka fahimci saƙonsa a baibai, suka fahimci komai na addini a baibai. Na baka assignment, yadda kake wuridin wannan abin, aje shi ka koma wuridin Qur'ani, ka ga yadda rayuwarka za ta canja. Hatta talaucin da kake ji sai ka fita daga cikinsa. Amma kana ta an ta ƙala rawi, an rataya ma kaza, an baka duk. Na ji Malam Gwani Nasiru Yahaya, Allah ya ƙara masa lafiya, yana ba da labarin Gwani na Dudu. Ya ce Gwani na Dudun nan da ake faɗa wani gawurtaccen Alaramma ne, kaka ne ga su Gwani Yahuza, Allah ya ƙara masa lafiya. To wai wata rana ne Gwani na Dudu sai ya ga wani mutum yana yawo da yagaggiyar riga. Sai ce, ya haka wannan da yagaggiyar riga? Ku ce masa ya rubuta Qur'ani man ya siyar ya canja riga. Sai aka ce ai bi haddace ba. Ce bi haddace ba? Sai ce to ku ce ya rubuta izu 30 ma ya siyar sai ya canja riga. Aka ce ai 30 ma babu. Ya ce to talauci yanzu ya fara, ba zai fita ba har abada. To kaga mutanen Allah yadda suke shauƙantar da mutane wajen me? Qur'ani da sansa, da sansa. Ana ba da wani labari, duk da ban taɓa ji ba daga ahalin abin, amma a gari na tsince shi, ko gaske ne ko ba gaske ba ne. An ce mahaifin Malam Isyaku Rabi'u, Halifa kenan, wanda in dai zaka magana Qur'ani a Kano dole ka sa wannan mutumin. Rayuwarsa ta yi albarka kuma sirrin Qur'ani ne, dan bai riki Qur'ani da wasa ba. To an ce wai mahaifinsa aka taɓa kora daga gidan haya, sai abin ya masa takaici. Shine wani wai sai ya bashi aron gida, tun da ya shiga ba abin da ke fito da shi sai sallah, sai da ya sauka 1000, wai da addu'ar Allah ya kori talauci a zuri'arsa. To kaga in wannan magana ta tabbata, ai kaga zahiri shi ma me wannan yake nuna maka saƙon Ƙur'ani yana da girma, yana da daraja, yana raba mutane da talauci, talaucin zuci da talaucin aljihu. Amma a hankali a zo a rinƙa wa mutane wayo, ane musu dabara, ga wani wurdi ya fi Ƙur'ani sau 1000 kaza, ma'ana ku saki Ƙur'ani ku kama shi. Wannan shine saƙon da nauyi ne a fito a faɗi haka, saboda an san musulmi ba za su karɓa ba, amma shine indirectly saƙon. To ko in ka kuskura ka saki Ƙur'ani ka kama wata shiririta, to ka gamu da hayaniyar rayuwa. Wallahi sun zare maka khairatin, sun baka da dala'ilan ta kewaye a duniya, sun haɗa ka da hayaniya. Allah ya raba mu da hayaniya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kiramin barara. Da haka kalmar kiram ana nufin mala'iku. To sannan kalmar barara, barara shi ma ala wazani fa'ala, jam'u barrin ne ko jam'u barrin, duk ana faɗa. A larabci akan ce barrun, akan ce kuma barrun. An gane ko? Me kalmar barrun take nufi ko barrun? Tana nufin nagartacce. Nagartacce ana nufin mai biyayya. Da haka mala'iku masu biyayya ne. Biyayya gawa Allah shine ma'anar la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Kuma sifa ce da ana gaya wa mala'iku ita, kuma ana gaya wa ‘yan adam ita. Shine Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati, kuma Allah ya umarce ni in zama mai biyayya ga uwata. Annabi Yahaya kuma ya ce wa barran bi walidaihi, mun umarce shi da ya zama mai biyayya ga iyayensa guda biyu. An gane ko? To da haka dai albarara ana nufin nagartattu masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, waɗanda ba sa saba masa. To shine Imam al-Qurtubi ya ce fahum bararatun, su masu biyayya ne na gargari, lam yatadannasu bi ma'asiya, ba su daudada jikinsu ko zukatansu ba da sabon Ubangiji. Sai ce wa rawa Abu Salihin an Ibn Abbas, Abu Salihin ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce hiya mutahhara taj'alu at-tathhira liman hamalaha, su littattafan Allah tsarkaka ne kuma suna tsarkake duk wanda yake da alaka da su. To sannan bi aidi safara qala ay kataba, wa qalahu Mujahid aidan, wa humul malaikatu al-kiramul katibuna li amali al-ibadi fil asfari allati hiya al-kutubu, daka wahiduhum safir. Wannan duk bayani ya gabata. To shine Allah ce bi aidi safara kiramin barara.
To lokaci yayi dama, wannan kuma gaba ce sosai. Da haka za mu tashi insha Allahu qutilal insanu ma akfara. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu.